Wannan bawan Allah ya ce women are dramatic wallahi. Kuma gaskiya ne. Dramatic shine ka yi wani abu ka tada wani hankali ko ka rikita wani. Wato ka yi creating ɗin faɗa a relationship. Haka mata suke. You understand? Mata are dramatic in nature. Suna creating drama. You understand? Na sha gaya muku, shi yasa mata suke kallon films. Mace za ta kalli films daga farko har ƙarshe ba don komai ba saboda tana so ta yi maka exactly abin da yake film ɗin, tana so ta yi maka a relationship da ke tsakanin kai da ita. You understand? Haka kawai mace za ta tashi da safe kawai yau tana so ta yi faɗa da kai ne. Haka kawai za ta ƙirƙiri faɗa. Za ta yi wani abu ta baka haushi. To kaga drama ne, creating drama ne. Namiji baya haka. Namiji kawai ba zai kira ya ɓata miki rai. No, baya yi haka. Shi namiji kullum yana so ya ga ya faranta wa yarinyar da yake nema rai. Saboda me? Idan tana cikin fara'a, shi ma yana cikin fara'a, especially yana son ta. You understand? So su mata kuma ko da tana son ka, you understand? Idan namiji yana son mace, kullum yana faranta mata rai ne. Ko da yaushe yana son tana cikin fara'a. Idan mace tana son namiji, ita kuma wani lokaci za ta yi creating maka drama saboda wai ta gane kana son ta, ka damu da ita, ko kana da haƙuri, ko me yake baka haushi. Su kullum mata wai suna testing ɗinka ne su gane ya kake. Kullum ita mace tana testing ɗinka ne. You understand? Za ta gwada ka. Haka kawai za ta yi creating ɗin wani abu ta baka haushi. Kana bambami, kana zage-zage, kana ihu, tana shiru tana sauraron ka. Ta mai da kai mahaukaci. Shi yasa duk lokacin da mace ta yi abu, kana ta maimaita abun da ya faru a baya. Kana tunanin mace za ta bari, jibi za ta yi. In ka ce wannan abun yana ɓata maka rai, to ka ɗauka cewa a zuciyanka cewa shine ma ta fara yin wannan abun. Ta ringa yi, gobe za ta yi, jibi za ta yi, gata za ta yi. Saboda me? Ka ba ta satan amsa cewa wannan abun yana ɓata maka rai. You understand? Akwai yanda ake, idan mace tana da drama, tana creating maka drama, kai baka da drama, wato baka da games yanda za ka yi playing games na relationship, to za ka sha wahala a relationship. Idan mace tana creating drama, ni am a master of drama. Zan gaya maka yanda ya kamata ka yi, inda za ka yi creating drama. You understand? Ina da littafi. Yanzu haka ina da littafi guda huɗu, guda biyu ma zai fito wani sati. You understand? Duk akan relationship. Yanda because in ka kai matsayin professor baka san yadda za ka zauna da mace ba, wallahi sai wani gate man ɗinka sai ya ƙwace maka mata. Sai ya zama na cewa gate man ɗinka matanka ta fi jin daɗin magana da shi fiye da kai. Because magana da mace, zama da mace, mu'amala da mace iyawa ne. Sai wanda ya iya, sai wanda yake da fahimtar yaren mace, sai wanda yake da female psychology a turanci. Mata suna creating drama ba don komai ba because mata they are dramatic in nature. Shi yasa mace za ka ga wannan ya ce, "Kai, na rasa gane kan wannan yarinya." Mata suna da sauƙin fahimta amma suna da wahalan ganewa. Suna da sauƙin fahimta, suna da wahalan ganewa. You understand? Because duk wanda zai iya zama da mace ya ji ya more zama da mace, sai yana da abun da ake nufi emotional control, emotional independent. Sai yana iya ɓoye haushinsa, baya bayyana haushinsa, yana da haƙuri, sannan kuma yana da discipline na haƙuri. Ko da mace za ta mishi abun ɓacin rai, zai yi haƙuri amma zai hukunta ta. You understand? Ba zai nuna abin ya ɓata mishi rai because ta yi mishi abun ɓacin rai ba don komai ba, tana so ta gane cewa me yake ɓata mishi rai. Saboda ta gano abun da yake ɓata mishi rai, gobe ta yi, jibi ta yi, gata yi. To shi kuma ya san inda zai hukunta ta ba tare da ya nuna mata wannan abun ya ɓata mata rai ba. Ita mace wanda take shakka ko wanda take damuwa da shi shine ɗa namijin da ta rasa gane kanshi. Wato a turanci ana kiranshi unpredictable. Wanda ta rasa gan shi, wanda ya dai yana ya dai can anjima suna waya da shi, kuna cikin waya da shi, lafiya ƙalau, bari zan kira ki zuwa anjima. Anjima yayi bai kira ta ba. You understand? Can anjima suna cool da ita, can anjima kuma suna hot da ita. You understand? Tana neman wani abu ne ya ce mata a'a, yi haƙuri. Wani lokaci ya yi mata. In fact dai ta rasa gane kanshi, ya zama unpredictable. Irin wannan ɗa namijin irin mace da take so because mata suna son drama. Idan ya zama da cewa kai you are very nice, ka zama nice a relationship. Zan baku wani misali ko kuma abin da ya faru ne a Saudi Arabia. Akwai wani Balarabe yana auren wata mata. So tsabaragen son da yake mata, shi yake yin komai a gida. Shi yake mata wanki, shi yake mata guga, shi yake yin abinci, shi yake mata komai. Yana tunanin cewa hankalinta zai kwanta kuma za ta ƙara son shi.
Sai ta kai ƙaran shi kotu. Da ta kai ƙaran shi kotu, sai ta gaya wa alƙali cewa shi yana mata duk abin da take so, bai taɓa faɗa da ita ba, bai taɓa ce mata a'a ba. Ita ba ta son namiji haka, ya ishe ta, ya zama boring. Ita kawai a raba auren. Wannan duk wanda ya fahimci yana da female psychology, wanda ya fahimci mace, ya san mace ba ta son haka. Idan mace kullum kana so ka birge ta ko ta halin yaya, ba ka iya ɓacin ranta, ba ka son ɓacin ranta, ko da ta yi laifi ko kai ka yi laifi ko ita ta yi laifi, za ka ba da haƙuri. Kai kawai kana so relationship ɗin ya zama. No, za ka ishe ta because you be too good. Ita kuma mace ba ta son too good, tana son creating mata relationship. You understand? Wani faɗan ma da ake yana gyara relationship. Is problem solving because zo mu zauna zo mu saba, za ka samu problem da mutum. Idan kun faɗa, kowa zai gane kuskuren shi ya gyara saboda relationship yayi daɗi. Daga nan kuma za ka ga respect ma ya ƙaru. Amma mutane ba su sani ba. You understand? Idan kai kana tsoron relationship, idan tana creating maka relationship, to fa kana tsoron relationship yanzu, har abada mace za ta ringa creating maka relationship. Sai dai in ta gane cewa kai ɗin you are a master of relationship, shine za ta rage game nata, za ta rage relationship nata. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan YouTube, ya kalli wannan videos ɗin, ya je akwai YouTube channel ɗina, ya shiga a saman hotona zai ga YouTube channel, sai ya danna shiga ya danna min subscribing. Duk wanda ya kalli wannan, alfarma nake nema insha Allah. Allah sa mu dace.